Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, sunana Sayyid Ahmad Keke, na ku fata alkhairi. Yan uwa, ko da yaushe ina bincika su wane ne mabiyana, sannan kuma ina yi masu abubuwan da suka dace saboda jin daɗi yadda suke bibiya ta dare da rana. Haka yasa yau na kawo mana wani website wanda zai baka dama ka kalli bal, musamman na wannan lokacin da ake yin champion wadda ake buga a ƙasar Turai kenan. A da yawa za ga mutane suna amfani da wani application ko waɗansu application a cikin wayoyinsu suna kallon dukkan wata kafa da ake kallon ball. To za ga wannan application ɗin inda ka sa a cikin wayar ka, zaga wayar taka tana ma wani akan cewa ka cire wannan application din saboda yana da matsala. Gaskiya mafi yawanci dukkan waɗansu application da muke amfani da su zaga suna da wannan matsala. Bayan nan kuma idan ka shiga wani website din, zaga wannan website din akwai tallolin da bai dace da zaga wannan website din yana yi ba. Zaga inda kana so kalla ball din sai dai kai kaɗai saboda akwai talla, saboda idan ka buɗe website din zaga tallar da ba dace ba. To kaga idan ku biyu ne ko kuma kana kalla wani yazo zai iya ganin abin da bai dace ba, zai iya zargin kama akan kana kallon wani bidiyo na daban ne ba kallon ball din ba. A taƙaice dai na kawo mana wani website wanda za ka kalli ball ba tare da ka yi tunanin akan cewa akwai matsala a cikin wannan website din ba. Sannan ko da a ce baka network sosai, shi wannan website din zai baka dama ka kalli ball, kowace kalar ball da yake kalla da kuma duk wani abu da ya danganci ball din. Duk waɗannan application da muke amfani da su mu ajiye su a gefe, ga wannan website din shine sahihin website ba tare da talloli da suka takurawa cikin wayoyinmu ba kuma tallolin da bai dace a cikin wannan website din ba. Bayan nan idan kana da kwamfuta ka iya kalla a cikin kwamfuta, idan kana da waya iPhone ma za ka iya kalla da waya iPhone din, sannan idan kana da waya Android, sannan kowace kalar waya kake da ita, inda kana internet za ka kalli wannan ball din a cikin wannan website din ba tare da waɗansu talloli waɗanda ba su dace ba, ko kuma shi wannan website din ko Google din naka, ko kuma ba tare da wannan waya taka tuna ma wani akan cewa ka daina shiga wannan website din ba saboda abin da bai dace ba. Saboda haka ku biyo mu bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka dukkan da suke chatting wasu Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Kamar yadda na faɗa muku a farkon bidiyon, wannan website ɗin ganin gaskiya idan ka shiga za ka yi mamaki yadda website ɗin yake, zai baka network sosai, sannan kalli ball kowace kala ba tare da yawan talla ba, sannan ko ba tare da ka sa wani application a cikin wayarka ba. Saboda zaka wani lokaci idan ka sa wannan application ɗin, saboda babu shi ma a Play Store, zaka wayar taka tana ma wannan akan cewa ka cire wannan application din saboda yana ɗaukar bayanan ka kai baka sani ba. To idan ka amfani da wannan website din, normal zaka amfani da website din yanda ka san zaka amfani da TV ɗinka. Zaka kamo kowace kalar game kake so, ko kuma kowace kalar zaka kamo kowace kalar match kake so ka kalla tsakanin wani club ko kuma waɗansu club. Bayan nan ko da a ce an gama wannan match din, zaka iya shiga kalla highlight ko kalla full din bidiyon wannan ball din, sannan idan ana yi ma live zaka iya kalla, sannan ba tare da waɗansu talloli da yawa ba a cikin wannan website din. Na yi bincike sosai a kansa. Saboda haka yanzu abin da aka yi shine idan kana so ka kalli ball, saboda haka abin da aka yi shine idan kana so ka ziyarci wannan website din, zaka nemo browser ka, Chrome ko Opera ko UC browser ko Opera, kowace kalar browser tana buɗewa. Bayan ka nemo browser sai ka buɗe haka. Bayan ka buɗe haka, searching din website mai suna score808.com. Bayan ka rubuta sai ka searching din sa haka. Bayan ka yi searching shi wannan website din, directly zai buɗe maka kamar da kuke gani. Kamar da na faɗa muku, mafi yawanci website din da muke amfani da su muke kallon balaban, kana buɗe irin wannan zaka talloli waɗanda ba su dace ba kwata-kwata, sannan za ga sun kai ka wani lokaci wani gurin ma wanda bai kamata ba. To wannan website din directly kawai kana buɗewa haka zai buɗe ma kana kamar da kuke gani, za ku ga gaba ɗaya babu wata talla a cikin wannan website din. Abin da zaka yi shine idan ka zo cikin website din, za ga anan sama, za ga bayan website din ya buɗe ma, za ga gaba ɗaya wannan website din babu waɗansu tallar da ba su dace ba, saboda wannan website din kana buɗewa za ga waɗansu tallolin. Bayan nan ma kafin su baka asalin da ka buɗe game din ko match din, za ka sha wahala sosai. To mafi yawanci da wanda suke bibiyar irin wannan abin sun san yadda su buɗe bidiyo, sun san yadda su buɗe match din. Da farko dai misali bayan ka shiga cikin wannan website din, za ga akwai live, sannan za ga akwai lokacin da idan za a buga match din ya nuno ma. Bayan nan kuma idan nan gaba kaɗan, misali bai fi mintuna kaɗan ba kuma awanni kaɗan, za ga anan ƙasa sun nuno ma. To mafi yawanci ni ma ba kallon ball din nake ba, amma anan sama dai da firstly da farko kenan za ga akwai football, akwai basketball. To ina magana ne akan football, amma idan za ka kalli match din ma da ya danganci basketball, ka iya taɓa basketball din haka, kana taɓa zai nuno ma shi ma the same kamar da ya nuno ma na fito. Misali bayan ya nuno ma anan za ga jerin club din da basu buga, za su buga rana kaza ga watan kaza, za ga shi anan sun jero ma.
Za gan shi anan sun jero. Bayan nan kuma match ɗin da ake a yanzu kenan a wannan lokacin za a gan shi anan sun jero masu, za a gan su akwai alamar blue, sannan za ga waɗansu alamomi suna tafiya. Idan ka zo setting wajen, za ga a sama za ga wata alama bidiyo, to sai ka taɓa gurin. Bayan ya buɗe ma kamar da kuke gani, za ka jira ya gama, za ga yana signing. To bayan nan sai ka taɓa wajen alamar buɗe wannan haka. Kana buɗewa directly shi wannan page zai buɗe ma kamar da kuke gani, za ka kalli ball ɗin tare da ka yi ta tunanin ta yaya za ka kalli wannan match ɗin ba.
Сравнивают счет Сравнивают!
Sannan kuma duk wani abu da ya danganci wannan match ɗin anan za ka zo ƙasa, za ga wanda aka ba yellow card da red card da sauransu. Yawanci ne masu kallon ball ɗin duk sun san da wannan abu, dukkan wani abu da ya danganci wannan match ɗin. Sannan za ka buɗe shi, za ka taɓa wannan alama, kana taɓa shi ne za ka buɗe ball ɗin baki ɗaya. Bayan za ka iya kwantar da wayarka ka kalli ball ɗin kamar yadda yake kalla a cikin TV kenan. Bayan za ka iya mirror ɗin wannan ball ɗin zuwa TV ɗinka kamar da kuke gani. Kana taɓa wannan alamar shine zai baka dama ka mirror ɗin wannan ball ɗin daga wayarka zuwa TV ɗinka. Nan dukkan wata kafa da kake so ka kalli ball ɗin shine ka kalla. Idan kuma misali kana so ka kalli highlighting, idan kana so ka kalli wani ball da aka riga aka buga a nan, shi ma nan zaka zo ƙasa zaka duba duk wata kafa da aka buga wata ball. Bayan za ka kalla highlighting shine aka iya taɓa wata ball ɗin, duk wani abu da yake so kalla na match ɗin kamar da kuke gani. Bayan nan za ga ya baka lokacin da wannan kafin a buga wannan ball. Da zarar wannan lokacin yayi shine zai faɗa ma akan cewa lokacin yayi na kallon wannan ball. Bayan nan misali kana so ka canja yare shine anan za ga English, anan zaka iya taɓa, zaka iya canja yaren da kake so, amma mafi yawanci mu muna amfani da English ne, zaka iya barin English. Sannan duk wata kafa da ya kamata a ce ka kalli ball ɗin da kuma duk waɗansu bayanai na ball ɗin, shi ma na duk gasu nan anan kamar da kuke gani. Za ga today, duk wata ball da za a buga ta yau kenan za ga today. Sannan irin Saturday gobe ke za ga Saturday. Bayan nan kuma idan gaba ɗaya ke so ya haɗa, za ga all ɗin nan. Bayan nan za ka ball ɗin ba tare da ka yi tunanin wannan website ɗin ya ɗauka bayanan ka ba, sannan kuma ba tare da kana tunanin zai iya kawo ma wata talla da ba ta dace ba. To mafi yawanci duk wani application ɗin da za ku ga kuna amfani da shi a cikin wayoyinku kuna kallon ball, wannan application ɗin za ga babu shi a Play Store. Sannan kuma wayar lokaci bayan lokaci tana ma wannan akan cewa ka cire wannan application ɗin. To da zarar ka san wannan website ɗin shine ka amfani da wannan website ɗin ba tare kana ta tunanin za a ɗauki bayanan ka ba ko kuma kana tunanin za ka kawo ma talla ba ta dace ba. Saboda haka wannan website ne ya kamata a ce ka kalli full ɗin dukkan wani match da za a yi na champion ɗin nan da sauran waɗansu balabalai da ake bugawa. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma share. Na gode.